Kusada Online TV ga kafar wayar da al'umma.
Kusada Online TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuka sani a kodayaushe, sunana Kusa da Producer. Muna tare da babban baƙonmu, ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa a wannan jiha ta Kano, Honorable kuma mai girma shugaban kasuwar Kantin Kwari. Amma kuna sauraron mu ne a cikin shirin siyasar mu a yau. Kamar yadda kuka saba ko muka saba al'adar wannan shiri, za ku ji sunan babban baƙo ko wannan katafaren ɗan siyasa da yake ɗakin watsa labaranmu. Honorable, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Kusa da Online TV.
Assalamu alaikum. Barka ka dai.
Honorable, za mu so ka gabatar da kanka, ma'ana shine cikakken sunanka da kuma wane ne.
To, assalamu alaikum masu sauraro, sunana Abdullahi Sharif na Malam. Ni ne ciyaman na kasuwar Kantin Kwari, kuma ni ne mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano akan ɓangaren addinai.
To, alhamdulillah. Honorable, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin siyasa, kai da ɗan kasuwa ne kuma shugaba ta wata babbar kasuwa da take cikin garin Kano?
To, alhamdulillah, shi ita rayuwa duk lokacin da mutum ya tsinci kansa, zai tsinci kansa a cikin ɓangarori ne daban-daban. Da farko muna gode wa Allah, muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa muka tsinci kanmu akan hanyoyi na nema na sana'a, kuma muka tsinci kanmu a cikin ita ma sana'ar siyasa. Domin ita kanta siyasa sana'a ce. Wanda ka ji ya ce bai ɗauki siyasa sana'a ba, to bai san me ake nufi da siyasa ba. Kuma mun tsinci kanmu ne a ɓangaren kasuwanci, gadonsa muka yi. Mun gaji kasuwanci wajen iyayenmu, domin iyayenmu su 'yan kasuwa ne, a musamman a wannan kasuwa ta kasuwar Kurmi. A nan mahaifina ya yi kasuwanci. Kuma fitacce ne a ɓangaren sha'anin sai da manyan riguna, tufafin shara da jamfa kenan, da kuma dogayen riguna na maza. Fitacce ne, in dai an je kasuwar Kurmi 'yan riguna aka tambayi sunan mahaifina, in dai ka shekara 20, 30 da ya wuce, to za a san shi. Saboda haka ko mun taso mun ga iyayenmu suna sana'a, kuma mu ma ba mu ƙasa a gwiwa ba, muka taso muka dawo mu ma muka tsinci kanmu a cikin sana'a. Kuma daga nan mun ga hotunan 'yan siyasa a wajen iyayenmu, to duk dai su da ba irin tamu siyasa suka yi ba. To amma mun ga hotunan 'yan siyasa, musamman irin mutum Malam Aminu Kano, ni a cikin gidanmu nake ganin sa. Wannan ta sa kuma da Allah ya sa muka tsinci kanmu a cikin layin siyasa, ba mu tsaya ko ina ba sai a layin Malam Aminu Kano. Wannan shi ne abin da yake a taƙaice kenan.
To, kamar yadda yawa masu kallon mu ko al'ummar jihar Kano makasudi ko yadda ka tsinci kanka cikin siyasa daga kasuwanci. Akwai wani, za mu yi amfani da wannan damar in ce kafin mu je wata gaba da ka kama kake cewa siyasa ma kasuwa ce. Duk kuma ɗan siyasar da ya ce wai ba kasuwa yake ba, to kaga akwai ƙalubale kenan. To kafin mu je nan gabar, ciyaman, kasuwar Kantin Kwari, kamar yadda muka faɗa tun farko, babbar kasuwa ce a jihar Kano, ko na ce a Afirka, ba ma Najeriya gaba ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ranka ya daɗe mai girma ciyaman, ya ake kake tafiyar da shugabancin wannan kasuwa? Ma'ana shine a kafin ka zama ciyaman, kana daga cikin EXCO ko wasu mataimaka a wannan kasuwa har ka zo ka zama ciyaman, ko a'a kawai ɗan kasuwa ne kana gefe, kawai aka zo aka yi zaɓe ko kuma aka naɗa ka ka zama wannan? Ya aka yi ka zama shugaba?
To, ita kasuwa da kake gani guri ne na gwagwarmaya. So da yawa idan baka taso ka samu kanka a kasuwa grassroots ba, to za ka fahimci ma menene ake nufi da kasuwa ba. Kasuwa in dai ka shige ta, to ka yi haƙuri ka fara daga matakin farko. To a nan za ka san yadda ake kasuwa. Kar ka shigo kasuwa da ka kawai da ka zo ka ce kai kuɗi za ka samu. Kai kuɗi ka zo ka sa, kuɗi za ka nema, kuɗi za ka samu. Kawai da ka zo kai kuɗi za ka samu, sai ka yi gwagwarmaya. Hakika mun shigo kasuwa lokacin da ba mu da ko sisi. Na shiga kasuwar Kantin Kwari ba ni da naira ɗaya tawa. To kuma Allah ya danƙa ni a hannun mai gidana Ali Ɗahiru, Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa.
Amin summa.
Eh, shi ne kamar uba ko ɗan uwa mai gida ga Ali na yara. Za ku ji ana Ali na yara. To shi ne shugaban hukumar gudanarwa ta Kano Pillars. Na tsinci kaina a wannan hali wanda a nan gurinsa Allah ya sa na fara zama, kuma ina alfahari da haka a kasuwar Kantin Kwari. Ta hannunsa na karɓi irin talla da ake yi. Shiga kasuwa ka dinga talla.
Da kaya a hannu ko kuwa a bisa
Da kaya da hannu a ka. To haka muka yi. Kuma cikin ikon Allah muna shiga muna fita har Allah ya kawo matsayin muka yi teburi. Daga teburi muka koma shago. Daga shago ma Allah ya sa muka zama shaguna. To alhamdulillah.
Kana so ka ce yanzu yanda ka fara daga ƙasa, yanzu ka zama ma kamfani gare ka kenan.
Kamfani, ina da kamfani. To ina da kamfani Shehu na Malam Ventures. Wannan kamfani na ne. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda idan mutane suka kalla, to gwagwarmaya ce wacce take sa ka zama haka. Ka zama duk ka ɗauki samu duk wani mataki da kake so ka zama.
To wai idan muka koma baya, Ali na yaran nan da ka ce ka fara zama a gurinsa. A'a, unguwar ku ɗaya shi ya ɗauko ka ya kawo ka kasuwa, ko kuma a shiga kasuwar da kai ne ka tsince shi? Sannan kuma a'a, kayan da ka ce kake talla daga kamfanin shi yake baka kaya kake talla, ko kuma a'a, da kuɗinka kake zuwa sai ka sa kuɗi ka bashi sannan zai baka kuɗi, abin da ka saida ka dawo ka ƙara sai, ko ya?
To ai ita kasuwar Kantin Kwari in dai ka shige ta da niyyar nema ka je, to za ka samu ubangida. Saboda haka ubangidan mu ɗaya da shi. Amma kuma shi ne kamar akan manajan mai gidan namu. Saboda haka nan ne matakina na farko, ina gaya muku kuma ina alfahari da wannan. Saboda haka wannan matakin da kake gani, duk wanda ya shiga kasuwa kar i tunanin cewar a'a ya je ne kawai sai ya samu wani babban ubangida mashahurin mai kuɗi a nan zai iya zama ya zama wani abu. Kasuwar Kantin Kwari ba haka take ba. Kasuwar Kantin Kwari duniya ce. Duniya ce. Duk inda kake tunanin ana kasuwar duniya, to kasuwar Kantin Kwari ce. Domin ita kanta kasuwar ma in ka kula 'yan ƙasashen duniya su suka kafa ta asalinta. To saboda haka shiga kasuwar Kantin Kwari da zuciya ɗaya, duk abin da kake nema za ka samu. Ita abin da take nema riƙon amana da gaskiya. In dai za ka yi riƙon amana da gaskiya a Kantin Kwari, kowane ne zai zo a mu'amala da kai kuma za ka samu alheri. Duk wanda ka ji ana faɗarsa a kasuwar Kantin Kwari, to da ɗaga ƙafa ya ɗaga. Saboda haka in dai za ka zauna a ɗaga maka ƙafa a kasuwar Kantin Kwari, za ka samu wani abu. Saboda haka har yanzu kuma har gobe wannan matakin yana nan da wannan kuma abin da kake gani ana faɗa a kasuwanni kamar abin da nake gaya maka, har gobe idan ka shiga ana yi kuma za ka samu alheri.
To amma Honorable, duk da ba muna cikin shirinmu na siyasa na mai suna Kasuwa Ta ba ne, muna cikin shirin Siyasar Mu a Yau ne. Abin da ya sa na ɗauko ɗan wannan tambihi saboda kai ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa kuma shugaban kasuwar Kantin Kwari. Amma zan so wannan tambayar ka amsa wa al'ummar kasuwar Kwari, waɗanda suke kasuwanci a Kwari. Suna cewa kuna takura musu da karɓar kuɗaɗe haɗin tebura masu shaguna, kai sun ce ma har masu tuya ƙosai da masu ɗan shinkafa da wake kuna takura musu da rabano mai tsadar gaske. Me yi gaskiya al'amari akan wannan tsari?
To ai kamar yadda na gaya maka a baya, abin da ka tambaye ni ne na ita darajarta da kimarta kamar kasuwa shine na sanar da kai. Wannan kuma maganar batu da kake abubuwa ne waɗanda suke fitowa daga ɓangarorin hukumomi daban-daban. Hukumomi da suke karɓar irin waɗannan kuɗaɗe aƙalla sun kai guda huɗu ko biyar. Akwai local government, akwai state government, akwai management, sannan akwai ita kanta ɓangaren mu na association. To wannan duka sai akwai ma ɓangaren kamar ɓangaren su ma Karota. To.
Da ɓangaren 'yan union, duka akwai su a kasuwar Kantin Kwari, kuma ba wanda baya karɓar abin da yake karɓa. Mu abin da muka sani a namu ɓangaren, donation muke karɓa. Duk abin da ka gani a ɓangaren association ɓangaren to donation ne. Abin da ka bayar na gudunmawa ga 'yan kasuwa, tunda dama in dai kana cikin kasuwa kai ma ɗan ƙungiyar Kantin Kwari ne. To da haka abin da muke nema a gurin ka donation.
To
In ka bamu to muna maraba. In ma baka bamu ba shikenan, ba ma fushi da kai.
Kana so ka ce ma waɗanda ke ƙalubalantar cewar kuna takura musu daga kuɗi daga ɓangaren ku ne, kana so ka ce ba ku ke takura ba, wannan haƙƙi ne na gwamnati take turo wakilai ko wasu ƙungiyoyi suke karɓa wannan?
Haƙƙi ne na gwamnati. Kai kanka ka san a matsayinka na ɗan ƙasa yana da kyau ka biya haraji. Kuma biyan ka haraji da za ka yi shine 'yancinka a ƙasa, 'yancinka kuma a jihar Kano. Sai ka biya jihar Kano haraji za ka samu nasara. Kuma biyan haraji da kaga ana cewa a biya haraji abu ne mai kyau, abu ne kuma wanda zai sa ƙasarmu ta samu nasara, ƙasarmu ta samu ci gaba, jihar mu ta samu nasara, jihar mu ta samu ci gaba. Idan ka ce za a zo a tambaye ka haraji na gwamnati ka ce ba za ka biya ba, to baka zama ɗan ƙasa na gari ba.
To amma honorable, Ba na dakatar da kai ko na yanke ma.
Na'am. Na'am.
A bayananka ka ce koma daga ƙungiyar ku a matsayin ku na shugabannin 'yan kasuwa na Kantin Kwari, ka ce koma kuna bi ku ɗan karɓi wani abu. Abin da kuke karɓa ina kuke da su, sannan kimanin kuɗin za su kai adadin nawa kuke samu a duk wata?
To ai shi ɗan abin da ake karɓa a bayyane yake inda na ɓangaren association ne. Yana nan a bayyane a kasuwa. Kowa ya riga ya sani.
Eh, wai ma'ana me kuke wa 'yan kasuwa da kuɗin saboda su samu natsuwar cewar kuɗaɗen su a kasuwar kuke kashe su?
Abin da muke yi wa 'yan kasuwa da shi, muna da ma'aikata da suke kula da harkokin shige da fice na kasuwar Kantin Kwari da masu sa ido da information da muke samu. Akwai mutanen da suna na ɓoyayyu ne, ba kowa ne san su ba. Wannan mutane muna sa suna ana samun musu da albashi ta irin wannan ɓangaren, da kuma abubuwan da ya danganci shara da kayan sharar da muke tanada, muke siya, muke ɗan ajiyewa. Idan irin wannan abubuwan ya taso na shara, za mu iya fito da su mu zo mu aiwatar da irin wannan abubuwa. To duk irin waɗannan abubuwan ai mun yi shugabanni da dama daban-daban a baya na shugabannin association, kuma sun san duk irin rawar da ake takawa. Kuma ita association, kamar yadda na gaya maka, 'yan kasuwa su suke gudanar da ita, ba wasu mutane ne suke zuwa su zo su abu na a'a. Kai ɗan kasuwar kai ne in ka ga dama ka zo ka yi abin da ka ga ya dace na ƙungiya, sannan kuma a tafi da abin da ake samu cikin wajen 'yan ƙungiya.
Mai girma ciyama, Abin da muke so ka fahimta, wannan ƙalubale ne waɗanda mafi yawa kuna samun challenging akan 'yan kasuwar da fahimtar ku ne ba su yi ba, ko kuma rashin bibiya su san menene shugabancin ko ya shugabanci ko wani irin shugabanci yake.
Na.
Amma a yanzu za mu so a ce tun da ka bayyana aƙalla kuɗaɗen da kuke samu ta hannun 'yan kasuwa duk wata aƙalla za su kai miliyan nawa wanda kuke samu ko kuke ajiyewa aljihun?
Ai babu wannan magana ka ce magana miliyan nawa a cikin kasuwar Kantin Kwari a ɓangaren association, babu wannan magana. Ina gaya ma, saboda kamar yadda na gaya maka, donation ne. Wani ma 200 zai baka, wani ₦300 zai baka, wani ₦100, wani ma ba zai baka ba. Shine abin da ake karɓa.
To akalla kuna da ma'aikata da ka ce kun ɗauka ma'aikata security da sauransu, a ma'aikata daban-daban wanda ka ce ma akwai waɗanda mutum bai san da su ba kuma suna tare da shi. To mai girma ciyama, za ka iya gaya wa 'yan kasuwa adadin ma'aikatan da kuke da su, tunda kai ne shugaban kasuwar wannan kwarin, kai ka fi kowa sanin ya kasuwar take ko adadin mutanen da ake da su? Za ka iya bayyana wa mutane?
To duk abin da kake gani akwai shi a rubuce, kuma akwai adadinsu a wajen su shugaban, musamman shi admin ɗinmu. Kuma mu ma mun san su, mun san abin da muke da su. Muna da kwamitoci daban-daban, duk kuma ma'aikata ne waɗannan. Kuma kwamitin, akwai kwamitin tsaro na 'yan sanda, akwai kwamitin masu sa ido akan baƙi, akwai kwamiti na masu sa ido akan harkokin security na masu gadi kenan. Duk irin waɗannan mutanen suna nan a cikin kasuwa.
Eh, wai ma'ana Mai girma ciyama.
ma'aikata ne. Eh, amma yanzu maganar ka ce da ni wai sai na gaya maka wai nawa ake tarawa.
Ka gaya wa 'yan kasuwar.
Eh, wai gaya wa 'yan kasuwa wai ga abin da ake tarawa, ga abin da ake samu.
To kuma idan na gaya maka kuma yanzu kuma ba a samun haka fa, ko kuma an samu a baya, a lokacin shugabannin baya an samu, ko kuma mu yanzu mun zo muna ƙoƙarin mu samu, ba mu samu ba.
Mai girma ciyaman, na fahimce ka dai, kasuwar Kantin Kwari kamar yadda ka faɗa, tallafin da ake ba da wani 200, wani ya ba da, wani ma ya hana. Kana so ka ce waɗannan adadin kuɗaɗen ba su iya isa kuma ƙila ku tafiyar da ku kanku shugabancin, ballantana ku yi ma mutane aiki da su, saboda ƙanƙantar waɗannan kuɗaɗen kenan?
Wannan gaskiya ne. Abin da nake so na fahimtar da kai kenan. Waɗannan kuɗaɗe da kake ganin ba lalle ne su isar mana abin da muke da buƙata ba a duk wata da za mu ce za mu tara su. Saboda kuɗin kasuwa irin waɗannan kuɗaɗe ne waɗanda da yawa su kansu wanda zai je ya karɓo a ranar zai iya karɓo kuɗin. Wani zai karɓo 5,000 ko 3,000, kuma ai shi ma ko da za ka biya shi a wata yana buƙatar ya samu wani dan wani abu da zai riƙe ji daɗin aiki.
wani ɗan wani abu
To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda su abin da muke kallo, su shugabannin kasuwannin Kantin Kwari, musamman trustee da manya-manyan attajirai, su ya kamata a ce sun zauna sun tallafa wa kasuwar, sun tara mata wani kuɗi da za a gaya wa duniya, wanda za a gaya duniya cewar kuma kowa isan da shi kuma ya san abin da za a yi da shi. Amma irin waɗannan kuɗaɗen da kake gani suna shishigowa, irin wannan kuɗi ƙarami haka da abin nan, wani idan aka zo yanzu misali bari in gaya maka, a wannan satin da ya kama akwai shiri, akwai wani program da aka yi wanda hukumar 'yan talla ne na wannan wata agency ne na education, ɓangaren education sun zo a tun wata 2 da ya wuce, suna muka zauna da su, muka yi zama da su akan cewar ana so a koya wa yara 'yan talla karatu, yara da suke shigowa daga ƙauyuka.
Ƙauyuka haka ko da namu na cikin gari.
Ko da namu na cikin gari. To talla ake so za a idan sun zo kasuwar su aje kayan tallan su karatu na awa 2, kuma a sati sau biyu. To kuma idan Allah ya sa aka samu wannan tsari, aka yi wata 6 suna wannan karatun, za a ba su certificate kuma har da jari. To a wannan satin da ya wuce mun yi wannan program ɗin ranar wannan Talata da ta wuce, aka yi wannan program ɗin a nan ofis ɗin mu, a nan ƙasan ofis ɗin, wanda abin ya ba mutane sha'awa daban daban daban, wanda kuma a wannan lokacin mu zuwan mana aka yi. To zuwan manan da aka yi, kaga ai ba mu da wannan shirin, ko muna da kuɗi ko ba mu da kuɗi, duk inda kuɗi ke sai mun nemo, kuma za mu karɓa, za mu yi abin da ya dace. To wannan irin waɗannan abubuwan da suke tasowa kai tsaye su zo mana, to irin waɗannan abubuwan za ga cewa sun zo mana ba tare da wani shiri ba. To kaga duk wanda ya kalli wannan abin da aka zo da shi, abu ne wanda yake mai kyau kuma wanda zai taimaki rayuwar al'umma, zai taimaki rayuwar yara. Kuma yaran kuma sun karɓa, kuma suna ƙoƙarin, wasu ma a lokacin suka zo suna ƙoƙarin da Allah a yi musu rijista domin su shiga wannan makaranta. To kaga idan ka kalla program ne wanda aka zo aka yi shi, wanda mu ma mun gayyaci 'yan jarida, mun gayyaci kuma irin yara haka 'yan social media da sauransu, wanda kuma su ita wannan hukuma bata sani ba, mu muka kirawo su a lokacin da za a yi. To kaga irin waɗannan abubuwan a ina za ka samu
A ƙarshe, Honorable, kana so ka nuna cewar 'yan kasuwar Kantin Kwari ko masu kuɗin Kantin Kwari lallai su sani cewar shugabancin kasuwar Kantin Kwari yana cikin ƙalubale saboda ba ku da wani kuɗaɗe masu ƙwari na tafiyar da kasuwa ko tafiyar da al'amuran kasuwa. Lallai kuna buƙatar babban tallafi daga gurin su kenan.
Eh to wannan haka ne. Idan aka samu tallafi mai ƙarfi wanda za a ce gashi an yi wata gidauniya, an zauna an yi wata gidauniya da za ta tsari a cikin kasuwar Kantin Kwari, an tara wasu manyan kuɗi. To wannan ina ganin su kansu a ƙarƙashinsu za a magance wasu manya-manyan matsaloli, manya-manyan matsaloli. Amma don ƙananan matsaloli wannan cikin ikon Allah ko daga aljihun wannan muna warware.
Ko daga aljihun ku za ku iya warwarewa Matsayin ku na shugabanni.
Matsayin mu na shugabanni, wannan ƙananan matsaloli dama ba ma kai musu ba a kai kowa uzuri.
Ba sai yawwa, tunda abu ne wanda normal zai warware.
Wanda abu ne wanda zai wuce. Amma muna da manya-manyan matsaloli. Manya-manyan matsalolin su ne wannan suna buƙatar manyan kuɗi, sai an tara manyan kuɗi za a yi su. To irin wannan shi nake nufi cewar su shugabanni da jagorori su shigo, dama a ciki suke. To amma su kalli wannan manya-manyan matsaloli idan za su zo kuma za su yi wannan. Kamar yanzu lokaci ne da muke ta ƙoƙari ya za a yi mu zo mu gudanar da shirya zaɓe a kasuwar Kantin Kwari. Ka san shi zaɓe dole sai da kuɗi. Ina gaya maka abu ne na farko.
Tunda yanzu muna so mu zo mu shirya zaɓe a kasuwar Kantin Kwari. Zaɓe kuma abu ne wanda yake mai muhimmanci ga al'umma, musamman su 'yan kasuwa. To idan ka zo za ka shirya zaɓe, dole sai kana da wasu kuɗi masu nauyi a hannu sannan za ka abu na. Amma yanzu ba wani abu, muna nan muna jiran kwamiti. Idan kwamiti ya gama shirinsa da abin da zai da abu da tsare-tsarensa da zai na abin da ya kawo, to nan ne kuma sai mu gabatar mu ga abin da muke.
Kusa da Online TV na ce ba wasu tamkar ku.
Kusa da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, muna gabatar muku da kamfanin SBM Warura Investment, wanda ya shahara wajen sai da manya-manyan lesussuka kamar Swiss lace, Lufaya Swiss da atamfofi kamar Cote d'Ivoire embroidery da dai sauran atamfofi. Muna sai da materials da sauran kayayyaki na ado na maza da mata.
Bayan haka muna sayar da abayoyi ga sunan kala-kala, Dubai, Egypt da sauransu. SPM Warure Investment muna nan a kasuwar Kantin Kwari, a gidan Alan Gubro, shago mai namba 52, 53, 54, 55. Don haka sai kun zo domin ku kashe kwarkwata idanuwanku. SDM Warure Investment yana maraba da zuwan ku da zuwan kowa da kowa.
Na ce ba wasu tamkar ku.
Kusa da online.
Kamar yadda kuka sani, ni ne dai naku Kusa da Producer. Barkanmu da dawowa a cikin shirin siyasar mu a yau. Har yanzu dai muna tare da babban bakonmu kuma shugaban kasuwar Kantin Kwari. Yanzu za mu tashi daga kan batun kasuwa, za mu koma kan batun siyasa. Honorable, a matsayinka na ɗan APC, tun gwamnan jihar Kano Abba Yusuf yana tare da ɓangaren Kwankwasiya, NNPP kenan, kuke tare ko kuma kai ma ɗan a ci daɗi lafiya ne?
Assalamu alaikum. To aini duk wanda ya san Sharu na Malam ya sani ne a matsayin tun 99 muke tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Menene muke tare? Tun da tun a wannan lokacin yana tare da mai gidansa shi jagora, to mu a lokacin ai duk muna tare. Kuma har Allah ya kawo lokaci daban-daban daban-daban duk ana tare. A taƙaice ma dai kaga shi Injiniya Abba Kabir Yusuf mazaɓan mu ɗaya, local government ɗin mu ɗaya Gwale. Kuma muna tare, kuma ba abin da yake tsakanin mu da shi sai ƙauna. Kuma ba abin da zan ce da shi sai dai Allah ya saka masa da alheri, domin ya ɗaga daraja ta a siyasa. A taƙaice kenan nake maka, ya ɗaga daraja ta a siyasa, ya kai ni inda matsayina bai kai ba, kuma ya riga ya ɗaga daraja ta. Amma wannan abu ne wanda yake daga Allah, kuma abu ne wanda yake idan aka ce gwagwarmaya, to kuwa ya san gwagwarmayar ka ita ce take baka wata dama, ta wata dama ka samu dama a gurin al'umma.
nasara, Gaskiya ne.
To mun yi abu tsakaninmu da Allah, tsakaninmu da shi mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma muna tare da shi har yanzu har gobe, kuma za mu ci gaba da dafa masa, kuma za mu ci gaba da bashi goyon baya da duk inda yake muna tare da shi.
Wato honorable, kai dai ba dan a ci daɗi lafiya ba ne.
To ai dama wannan ina gaya maka alaƙa ne. Alaƙar ba ta yanzu ba ce. Kowa ya riga ya sani.
To ba damuwa.
Alaƙar mai tsayi ce, mai tsayi ce.
To honorable, Abba Kabir Yusuf mutum ne wanda ake ganin mai biyayya.
Na'am.
Mutanen jihar Kano suna mai wani kallo cewar ba a taɓa samun mutumin da ya bi Kwankwaso sau da ƙafa ba 100% kamar Abba Kabir Yusuf. Honorable, a matsayin ka na wanda ka san Abba Kabir Yusuf tuntuni, ya aka yanzu ya zubar da wannan biyayya ta shiga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Wa ya ce maka ya zubar?
Me ya faru?
Wa ya ce maka ya zubar? Ai ita siyasa siyasa ce wacce take ba wai gaba ake ko faɗa ake ko wani abu ba. Ita siyasa idan ta zo akan yi abin da ya fi haka ba. Ai kwanan nan Tsohon gwamna Injiniya kwanan tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ai yayi wata magana, ya ce sun yi siyasa da tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shi ya ga dama ya ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna a 2011. Ya ce shi in bai ga dama ba, ba zai ɗauka. To kaga ai bai ce ko shi ya ce ba zai ɗauke shi ba, aka zo aka yi rigima, aka yi wani abu. Ai kaga abin da ya faɗa kenan. To ita siyasa haka take. Dan kana tare da mutum ba ka cewa wai ai mun rabu da shi ko kuma a'a ba ma tare da shi abadan, ba ma tare da shi abadan. Ba haka ba ne. A kwana a tashi wata ran sai ga kuma an dawo, an zo an kuma haɗewa, an samu guri ɗaya, an zauna guri ɗaya. Da muna tare da Ganduje, ai ba ma tare da shi, tsohon gwamnan Kano Injiniya Abdullahi Umar Ganduje. Amma yanzu fa, yanzu ga shi shi kuma muna tare da shi. Haka ba ne na gaya maka, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗaga daraja ta a siyasa, kuma ina alfahari da shi a siyasance, domin ita siyasa abu ne wanda yake ma'amala ce ta rayuwa. Idan ka riƙe ma'amala ta rayuwa ga al'ummarka, ga mutanenka, to za a zauna lafiya. Wannan shine a taƙaice.
Honorable.
Na'am.
Abba Kabir Yusuf ya taɓa faɗar wata magana kamar yadda Kanawa suke faɗa cewar duk rintsi duk wahala ba zai rabu da Rabi'u Musa Kwankwaso ba, da ya rabu da shi gwanda ya sauka ya bar kujerar.
Na'am.
Ya aka yanzu ya rabu da shi?
To ai yanzu ma ba sirikinsa ne fa. Kaga ina kake maganar rabuwa?
Eh, a'a, surkuta daban. Ai kamar yadda aka taɓa yi wa Kwankwaso wata tambaya a wani kafafen yaɗa labarai, ake cewa ya alaƙar su za ta kasance. Ya ce alaƙar tana nan, amma dai a sa ido a ga me zai faru. To a nan gabar shine abin da ko yake faruwa yanzu, kaga saboda alaƙar hatta taɓo, an samu kwanan nan ko kwanakin baya wanda gwamnan jihar Kano duk wanda ya ce ba zai bi shi ba, yana je yana tare da Kwankwaso, ya sauke shi, wanda har yi wa mataimakin gwamnan sa barazana na wannan lokacin da kanshi ya rubuta takarda ya ce ya bi Kwankwaso saboda barazanar da ya ga ana mai, kawai ya kauce, banda kwamishinoni da advisors da aka yi ta kora saboda suna tare da Kwankwaso. Akwai biyayya da ladabi kamar na da har ya ɗau wannan matakin?
To wannan magana da kake faɗa, mu ba mu taɓa jin wanda a gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf wanda ya fito ice ya kore shi ba. Ko kuma sai dai ka ji wane ya ce ya sauka don raɗin kansa.
Su suke sauka da kansu Ba wai shi Abba Kabir Yusuf ne yake koransu.
Su suke sauka da kansu. Amma ba zai zo ya ce ya kori wani, ya ce ya kore ka daga gwamnati, babu wannan magana. Kullum shi abin da yake a zuciyarsa, ya za a yi Kano ta zauna lafiya, ya za a samu ci gaba a jihar Kano. Wannan shine abin da yake magana kuma a gwamnatin sa, kuma gwamnatocin Najeriya. Da haka a wannan satin ma da ya wuce, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf a ƙarƙashinsa an yi taron addu'a na mutum 4,444, wanda duk kowanne mutum a wannan tsari an zo an zauna ya sauke Alƙur'ani guda ɗaya. Kowanne mutum ɗaya an yi sauka Alƙur'ani guda 4,444.
Ok, Honorable, muna nan.
To kamar yadda nake gaya maka, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf kullum shi a rayuwarsa so yake ga Kano ta zauna lafiya. Kamar yadda yake buƙata a gwamnatinsa ta zauna lafiya da shauran ƙasa gabaki ɗaya. Babu wani mutum da zai ce gashi ya zo gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma gwamna ya kore shi. Babu wannan tsarin a tare da shi. Shi kullum abin da yake so, ya za a samu nasara. Bisa nake sanar da kai cewar a wannan satin da ya wuce, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf a ƙarƙashinsa an gudanar da addu'o'i, an tara mutum 4,444, kowanne mutum da ya sauke Alƙur'ani a fadar gwamnatin jihar Kano, wanda wannan abun abu ne aka shirya shi akan ya za a yi Kano ta zauna lafiya. Wannan shine karo na uku ma da aka yi. Kowanne mutum ɗaya da ije addu'an nan an ba shi buhun shinkafa da kuma kuɗaɗe na sadaka. To kun banda neman zaman lafiya, wanda gwamna ne duk Najeriya yi wannan abu?
Amma Honorable, har yanzu muna nan kan batunka. Honorable, idan kai duba da matsayin da aka yi ma SA Religion, a yanda kai wa Abba wahala, kai masa bauta, kai masa biyayya, Kuma kake tare da shi, kuma kake kashe kuɗinka fiye da kuɗin da yake baka. Ya kamata a ce ya bar matsayinka a wannan matsayin, ba a samu wata gwaggwaɓar kujerar da ta linka waɗannan daɗi ba, saboda kai ma ka riƙe iya riƙe mabiyanka, ya baka a wannan kujera.
Wannan ita ma kujera mai daɗi ce, kuma hakan da imin na gode, na gode wa Allah. Kuma duk wahalar da aka sha da abin da aka yi, tare muka yi, ba wani kaɗai ne ba, ai da ni da shi muka yi wahala, kuma ya fi ni ma shan wahala in wahala ce, in kuma ma kashe kuɗin ya fi ni kashe kuɗin. To duk wanda zai ce da kai wani abu ko ya ce da kai ga wani abu, ai abu ne wanda yake ko da abin da ka gani na rayuwa rabo ne. Mu wannan abin da muke kallo, kamar yadda na gaya maka, sana'a mu ce rabo ce. Duk abin da ya zo mana rabo ne.
Watan siyasar ma, kalmar da ka faɗa ɗazu, kana cewa siyasa sana'a ce.
Sana'a ce.
To honorable, ina ga masu cewa a'a, su ba suna siyasa ba ne, sana'a ce, suna yi ne don Allah, ba suna yi don a biya su ba.
To wannan kuma shi ra'ayinsa ne, amma duk wanda kaga yana siyasa dan ya samu ne.
Ina ga wannan 'yan siyasa?
In ya san ba zai samu ba, ba zai ba.
Watan yana bauta mata ne don ya samu tagomashinta.
Dan ya samu Ya samu ta goma shi.
Shi yasa kenan ku 'yan siyasa in kuka samu kujera kuke cewa sai kun mai da kuɗin ku sannan ku bauta wa talaka.
Ba wannan ba ne, ai ba wannan ba ne wai ka ce wai sai ka mai da kuɗin ka da abin nan. Ai ita kaman sadaka ce ma. Tunda duk mutanen da zaka tara ka taimake su a aljihunka, ai kaman kayi sadaka ne. Wani zai zo gurinka ka bashi wani abu ba tare da kana buƙatar komai a gurinsa ba. To ai alhamdulillah, ai na gode Allah. A satin nan da ya wuce, satin da ya wuce da ya gabata, ai kaga mai girma sifika na jihar Kano, Allah ya saka masa da alheri, kyautar mota ya bani. Ai ba roƙarsa ne ba, amma kaga saboda zumunci da daraja da girmamawa da ganin girman juna, ya ɗauki kyautar mota Peugeot sabuwa kar ya bani. Me ya janyo min? Siyasa ce. To a haka ake samu. Ba lalle sai ka ce ai sai ba sai lalle in ƙwallafa in ce a lalle ni yanzu yanzu sai gwamna ya zo ya bani ba. Wannan ba shi ba ne. Ka yi haƙuri, idan ka yi haƙuri, duk abin da aka ce ka yi haƙuri, to nasara ce a bayansa.
Amma honorable, yanzu kana so ka ce duk wani ɗan siyasa da ya ɗauki dukiyarsa ya tsoma a siyasa, ya sa ne dan ya sa ne ya sa jari ne kenan?
Wannan ai sana'a ce na gaya maka.
In shine wai ya sa jari kenan.
In ka In ka ɗauki siyasa sana'a, to sana'a ce. Ai babu ta yadda za a yi a ce ka ga mutane yanzu, mutum ne ya fito yana neman kujerar ɗan majalisar jiha, ɗan majalisar tarayya, yana ta kashe kuɗi, yana ta kashe manyan kuɗaɗe. Kai ka san ai ya san zai samu a gaba. Ko da ya san ba zai samu a gaba, yana sa ran zai samu wani abu a gaba. To da haka wannan abun wai ka ce wai kai ka ɗauki siyasa ba sana'a ba, a'a, ka ɗauke ta kawai ko a zo ko a mutu ko a rai ko a zo irin wannan abun nan, ba shi ba ne. Ka ɗauke ta sana'a, in ka samu alhamdulillah, in baka samu ba alhamdulillah.
Honorable.
Haka abin yake.
Honorable. Kuna tare da jigajigai yan APC.
Na'am.
Wasu sun gudu sun bar ku. Ya za a yi ku cike gurbin su don ku ci zaɓe?
Eh to ai ka san kamar yadda nake gaya maka, a siyasa shi ta siyasa kowa da irin yadda yake lissafa ta.
Ya lissafin naku yake don kaga kun samu nasara?
Lissafi ce, lissafi ce. Eh, lissafi ce. Duk da ka lissafa kaga zaka samu nasara, nan zaka je ka yi.
Ya kuka yi To ku naku yanzu yaya kuka yi naku lissafin don ku ga
Mu lissafin mu ma mun yi lissafin mu na samun nasara, kuma yanzu muna ganin nasara ta mu koma APC.
Wai ma'ana honorable, idan ka duba fa mutanen da suka bar ku, ka talakan jihar Kano, adadin talakawan da sun ce masu zaɓe ba masu faɗa abu ka ba, ba masu tafiya in lokacin zaɓe ya yi musu gudu gidan gona.
Eh.
A'a, talaka wanda yake zuwa gindin akwati ya zaɓe, ya sha rana, ya sha gumi, ya sha wahala. In kai duba ka kasa Kano kamar yadda ake faɗa, in ka kasa Kano uku, kun yi asarar kashi 2.5. Sannan kuka zo bayan komawar ku APC, aka zo mafi yawancin waɗanda ke riƙe da APC suke ciwa APC zaɓe. Su Nasiru Yusuf Gawuna kenan, an ce suke ciwa APC zaɓe. To sun gudu sun bar ku sun koma wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda shi ke tare da talaka, su ma sun gudu sun to ku ya za ku samu nasara?
To kai ma gashi ka ce an ce.
Eh, faɗa ake mutane ke.
To an ce ai ba zance ba ne. Yanzu mutanen jihar Kano, talakawan jihar Kano suna tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Me yasa baya yin bacci yanzu kamar yadda yake lokacin da yake tare da Rabi'u Musa Kwankwaso? Me yasa yanzu baya samun bacci, yake kwana idan shi biyu?
To kai wa ya gaya maka baya bacci? Ai yanzu abin da ai Yanzu kai idan ka tashi a ƙofar gidanku aiki zaka gani.
Ya, Kwankwasiya ke ta magana.
Ko cikin lungun ku aiki zaka gani na Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka akwai Mutanen jihar Kano lungu da saƙo ba wanda suka sa a gaba sai Injiniya Abba Kabir Yusuf da Bola Ahmed Tinubu a Najeriya. Waɗannan su ne abin da mutane suke tunanin za su zaɓa a Najeriya. A zaɓi Tinubu, a zaɓi gwamnan jihar domin gwamnan jihar Kano ya yi aikin da in dai da hasadar mai hasada faɗa yake an yi aikin da ba gwamnan da ya irin aikin da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Amma honorable, To wannan ayyukan da ya ba tun yana tare da Kwankwaso aka saita ayyukan ba, Kwankwaso ya saita mai ayyukan yake taimakon mutanen jihar Kano. Ai an ce ba wai dawo
Ya alhamdulillah, tun da dama saita masa aka kuma yayi. Tun da dama so ake yayin kuma yayi. Kuma mutanen jihar Kano sun ga yayi. Ai shi ne dai a gwamna, ba wani ne a gwamnan ba. Tunda shi ne a gwamnan yake yi.
Ayyukan ma kuna an fara tunanin ya za a yi a tsaye da su, wanda saboda wannan maganar da ta fara fita aka ce a satin nan ma shi Abba Kabir Yusuf ya je misalin ƙarfe ko 3 ko 2 dare kamar yadda labarai ke fita. Ya je ya samu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wanda ya sani, yake cewa ya gafarce shi, wannan abin da yake yi zai ba da ruwa ne idan zaɓe ya gabato. Me gaskiyar batu kan
Duk wanda zai maka magana irin wannan, ba za ka hana mutum ya faɗi abin da ransa yake so ba a siyasa. Ba abin da ba za ka gani ba a social media. Ko menene ganinsa za ka yi. To don haka idan ka ga abin da zai maka ka kalla, in ka ga abin da ba zai maka ba ka wuce shi. Wannan shine abin da yake faruwa kawai, ba wani abu. Kowa zai iya tsara zancensa. Yanzu fa kana ga kai kanka ka san akwai wani application da ake amfani da shi, wani I Na editing yana da ake magana.
Na editing din.
To yanzu kai kana zaune a nan sai a ganka a Mariri. Kai kana nan Kurna, sai a ganka a Mariri ga ka kana siyan goro ko kana siyan wani abu, kuma kai ga ka. To wannan abu ne wanda yake To wannan wani abu ne na zamani da izo wanda ba za ka hana mutum ya yi abin da ransa yake so ba.
Wancan duk hotuna ne kenan aka tsara
Da haka duk wanda zai tsara maka ko na irin zance ne na siyasa ya tsaro maka shi ya faɗa maka shi, kawai ka tsaya ka saurari abin da kaga za ka iya yi ka yi na gaskiya, wanda ba na gaskiya ba ne ka watsar da shi.
Honorable, yanzu an ce idan kuka je kuna taro ba abin da ake gani sai makamai suna walwali a yanda mutane suke faɗa. Makamai ne wai ba wani talaka da ke kusantowa kusa da ku mai zaɓe. Me yasa kuna gwamnati kuke tara wannan in dai haka wannan magana take? Me yasa kuke tara makamai?
To a ina ne ba makami? Kai yanzu kwana nawa kwanan nan a nan unguwar taku, kwana nawa aka yi ana a rufe take ana faɗan daba a nan unguwar taku? Ku da kuke unguwar taku, wane mataki kuka
Kana so ka ce gazawar gwamnati ya fito fili tunda har ana so a fi ƙarfin gwamnati ana shiga
Ai ba gazawar gwamnati ba ce. Mu ɗin mu ne masu gazawa. Ba gwamnati ba ce, gwamnati Mutanen gari.
Mutanen gari kenan.
Ai gwamnati na iya bakin ƙoƙarinta.
Saboda su ba za su iya samar da tsaro ba kenan.
Duk abin da jami'an tsaro suke yi a jihar Kano suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen daƙile irin waɗannan abubuwa. Amma yanzun nan za ka ga kana zaune lafiya a lungunku ko a unguwarku, za ga yara sun fito da makamai, an yi nan ridididi, an yi nan ridididi. To irin waɗannan abubuwan ne ba za ka hana mutane idan sun zo, sai dai ka iya bakin ƙoƙarinka ka hana mutum in kana da ikon ka hana shi, ka hana shi.
An ce waɗancan masu makaman fa da kuke tarawa a yanda ake faɗa ba su da ƙuri'a, wai ba masu ƙuri'a, masu ƙuri'a suna gindin Rabi'u Musa.
To ai mu duk abin da ka sani na siyasar jihar Kano a faɗa. Amma mu mun san mutanen jihar Kano da talakawan jihar Kano suna tare da gwamnatin mu ta Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma sai lokacin ya zo za ka gani.
To amma honorable, ko dan a daina faɗa masu faɗar, me yasa ba za ku haƙurƙurta ku ce kun koma jikin mai gayya mai aiki wanda ya yi ku ba kamar yadda mutane, me yasa ba za ku koma jikin shi ba don ku samu zaman lafiya da mutanen jihar Kano?
Ai siyasa lissafi ce, shi ya lissafa ta a can, mu ko mun lissafa ta a nan. Haka siyasa take.
Kana so ka ce har yanzu kuna APC tunda kuka je APC zama daram.
Mu muna APC, Muna APC.
Ba canji, ba gudu, ba ja da baya.
To shine na gaya maka za mu zaɓe, mu zaɓi Ahmad Bola Tinubu a Najeriya, mu zaɓi Abba Kabir Yusuf a jihar Kano da shauran 'yan majalisunmu na Senate, Rep, 'yan majalisar jiha, duk mu zaɓe su a jam'iyyar APC.
A ƙarshe honorable, tunda bari mu rufe da matakin ƙasa. Honorable, ka taɓo maganar Tinubu. Wai Tinubun nan suna cewa lokacin da yake gwamnan Legas, me yayi wa 'yan arewa in ban da kora da taka su da wulaƙanta su da yi musu fata-fata da nuna shine ƙabilanci? Me yayi wa arewa har ya zo yanzu? Me yayi wa 'yan arewa da suke zaune Legas? An ce irin wannan abun ne. Sannan kuma yanzu da yake matakin shugaban ƙasa, an ce har yanzu fa yana nuna bambanci saboda ya ibi duk manyan ayyuka da manyan mukamai Musamman ya kai shi ya tare shi ga kudancin ƙasa ko 'yan Legas. Arewa an ce ba kowa a arewa, wasu manyan mukamai sai masu ba da shawara, sai dai a ce ko mataimakin minista ne kai, an ce da arewa aka yi mata. To ya za a yi ɗan arewa ya zaɓi wannan?
To ai ni tun da na tashi a Legas har Ahmad Bola Tinubu ya gama gwamnansa a jihar Legas, ban taɓa kwana 7 a cikin jihar Legas ba. Kaga ba zan iya baka amsa cewar ga abin da yi wa 'yan arewa ko ga abin da yi ba. Tunda a wancan lokacin ma da i gwamnan nasa ai babu social media. Ballantana a ce ko na gani a social media ko na abin nan.
Wato propaganda ce dai kake so ka nuna
To ai shine na gaya maka a baya, ai ne maka magana, duk abin da ka ji ka gani a social media wannan ka kalla. In ka ga maka ka kalla, wanda za ka wuce ka wuce. Yanzu kuma a Najeriya yanzu da ike gwamnatinsa ta Najeriya, ni ban ga wani abu da ya yi na nuna bambanci da ake faɗa a ƙasar Najeriya ba. Ni ban gani ba. A
An ce baya yi da arewa kwata-kwata. Arewa nan tana cikin tashin hankali na rashin tsaro. Tana cikin tashin hankali na yunwa. Tana cikin tashin hankali na baka gane ɗan arewa in ka same shi
To ni yanzu ni ɗan Kano ne. Kuma ɗan arewacin Najeriya. Kuma na samu labarin a satin nan ma da ya wuce a mazaɓata ma ya aiko da empowerment na mutum 700.
Shi gwamnatin
Shi gwamnatin tarayya a satin nan ya turo da empowerment na mutum 700, kuma faɗin jihar Kano muna da mazaɓa a 444 ne, ita ma 444, 400 na dai abin nan. To ita ma kowace mazaɓa akwai wannan empowerment na mutum 700 da ya aiko da shi a matsayina na ɗan Kano wanda na sani.
Amma
kuma ana maganar cewar a duk Najeriya ne wannan tsarin. To kaga yanzu in zo in ce maka ya kawo wani abu da i bambanta tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu, ai idan ne haka ni a yanzu to ban masa adalci ba. Wannan shine ni abu mataki na da matsayi.
Wane irin shiri ya dan ganin jam'iyyar ADC ba ta karɓi mulki daga hannunsa ba ya maimaita? Wani irin shiri gwamnatin ku ta yi?
To ai ka san ita siyasa, kamar yadda na gaya maka, kowa da nasa shirin. Yanzu su ADC ai da nasu shirin. Yanzu ba ce aka yi jiya kotu ta yanke ta ba David Mark ba? To da tsarinsu da suke. APC ma da nata tsarin da take. Ai ta siyasa, kamar na gaya maka, kokawa ce. Kokawa ce. Idan ka zo kana nema ina nema, kokawa muke da kai. Wanda duk ya kai wani ƙasa shine mai nasara. To haka tsarin.
To kana a ganin ka, honorable, jam'iyyar ADC za ta iya karɓar mulki kenan a jam'iyyar, za ta iya karɓar mulki wajen jam'iyyar APC?
Mu 'yan APC ne, ba za mu so a ce jam'iyyar ADC ta karɓi mulki a hannunmu ba. Kullum abin da muke tallan APC muke. Muna tallata Ahmad Bola Tinubu muna ta a Najeriya, muna tallata Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano.
Idan kuka rasa gwamnati, za ku bi ADC in ita ta kama, ko a'a za ku yi azumi?
Ai ba ma za mu rasa gwamnati ba da izinin Allah. Ba ma wa wannan fatan. Fatan mu shine kawai mu huce. Mu ci mai tazarci.
Wannan rubuta ba ta kana suka ce tun daga matakin jiha har ƙasar, in dai aiki zai sa a zaɓi jam'iyyar APC. To watan talakan Najeriya da jihar Kano zai maimaita take.
Zai maimaita domin ana yi kuma mun gani ana yi. Saboda haka wannan taken mu ne, kuma APC za mu ci gaba kuma da tallata ta daga nan har 2027. In an gama 2027 Allah ya nuna mana muna raye kuma a kuma ɗorawa.
A'a, wannan rabul kuma kuna so ku ce 'yan shekara 60 ne?
A to ko lokacin nawa ne dai Allah ya bamu, muna fatan Ubangiji Allah ya bamu rai da lafiya.
Honorable.
Na.
Kana da sha'awar takara a yanzu ko kuma a nan gaba ko kuma?
A yanzu ni ba ni da sha'awar takara.
Idan mutanen local government ɗinka ko kuma yankinka ko kuma zone ɗinka suka buƙaci haka fa?
A to ai wannan wani abu ne wanda yake kuma idan mutanen sun so su da kansu za su bayyana.
Amma sun bayyana za ka karɓa.
Amma idan ba su bayyana ba, to kuma me zai sa ka fito abin da ba a bayyana ka ce lallai sai ka yi?
Yanzu in sun bayyana za ka karɓa.
To ai ba ma tunda ai ba ma bana ban ma nuna ina da buƙata ba. Kuma lokaci ya ƙure.
Ba don mutane kake siyasar ba?
Don mutane muke siyasa.
To in suka ce suna buƙata ka fito takarar ko da lokaci ya ƙure, ko 'yan siyasa ba kuna gyare-gyare wajen
To a wannan lokacin da ai ya ƙure. Ai na gaya maka ita siyasa mataki ce. Wanda baya cikin ta kawai baya cikin ta, bai san ta.
Bai san lissafin ta ba.
Bai san lissafin ta ba. In kana cikin ta kawai ka san abin da ake yi. Shine kawai.
Honorable, da me za ka karkare mana?
Abin da zan karkare, muna gode wa Allah, muna gode wa shi mai gidanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf a yanda ya ɗauko ayyuka a jihar Kano. Allah ya ba shi ƙwarin gwiwa ya ci.
Ci gaba da wannan ayyukan, ko muna masu ƙarfafa masa gwiwa da nuna masa goyon baya akan dukkanin ayyukan da ya ɗauko a jihar Kano. Ko muna roƙon su al'ummar jihar Kano baki ɗaya da su mara masa baya, su kuma mara wa shi kansa shugaban ƙasa, a mara masa baya domin shi ma ya ƙarasa shi ma ayyukan da ya ɗauko a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan shine fatan mu, mutane ya kasance da abin da ka gani wanda ba daidai ba ne, ka faɗi abin da yake daidai. Akan ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Wannan shine abin da muke so. Ba ma son mutane su dinga kawo maganganu na fitina da zai tada hankalin al'umma a ƙasa da Najeriya gabaki ɗaya. Fatan mu Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun samu wannan cikakke fira ta awa ɗaya daga wannan tasha tamu Kusada Online TV. Muna muku fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan tasha mai albarka, kuma za ku iya samun mu a YouTube channel Kusada Online TV, Facebook, Twitter, Instagram da sauran dai fejika namu. Za ku ci gaba da bibiyar mu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye ƙayatattu kamar yadda kuka sani: siyasar mu a yau, kasuwa ta rayuwar aure, ilimi da rayuwa, sharhi daga Kano don nishaɗantar da ku.
Kusada Online TV na ce ba wasu tamkar ku.
Kusa da online